Mai shari'a yana jin wannan ya zabura, alƙali ya ce, subhanallah, ikhwan. Sai duk kuma kawuna suka yi ƙasa, ba magana. Siriya to. Tun daga lokacin majalisa ta tashi, aka tuhumce su, aka ce su ji tsoron Allah, yanzu waɗannan ne masu gaskiya, su kuma wanda suka kawo su ƙara su ne marasa gaskiya. Wa kafa Allahu almu'minina alqital. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladzina amanu. To haka al'amarin yake. Za a iya shekara 30 ana cin dunduniyan gaskiya, rana guda sai ta fito. Ita kuma gaskiya ta yi kama da wannan itace wanda yake itacen dokan nan, ko wuri ba ruwa ko da ruwa, in lokacin fitowar shi zai fito, ko da taushi ko ba taushi zai fito. To su haka nan suke ganin cewa ai za su daɗe suna ɓata wannan Ahlus sunna, suna kaza, suna tallan ikwan, lokaci ba zai yi ba. Shekara nawa, sama da shekara 20 na san wasu da suka yi jami'an suka dawo suke zagan mana Sheikh Rabi. Suke zagan mana Sheikh Rabi, suna hana mu karanta littafin shi. Amma a kwana a tashi fa, sai gashi sun ji ya bayyana ta inda ba su yi tsammani ba. Shi yasa hankalinsa ya tashi, aka taro a Kano, aka yi gungun jama'a. Aka ce wayan mu taho, za a hazzara mu akan karanta littafin Sheikh Rabi. So nawa ake karanta littafin Sayyid Qutb, ba ku taɓa kiran mu kun ce kar mu yi ba. So nawa ake karanta littafan wannan Muhammad Ghazali, ba ku taɓa cewa kai mu ma ɗauki ma Abu Hamid, ba ku taɓa cewa kar mu yi ba. Duk littafan nan da ake karanta ba ku taɓa cewa ku zo mu gaya mu kar ku karanta littafin, ko da Jawahirul Ma'ani ku ce kar ku karanta waɗannan littafan. Sai da aka ɗauki littafin sunna ba abin da ke ciki sai nususi, sai hankalinku ya tashi, sai ku zo ku kira mu ku ce ya daina karanta waɗannan littafan. Jama'a ku ji tsoron Allah mana. Matsayinka yayi kaɗan akan shi ya ja musulunci, ko ma wani matsayi kake tsammani, sai dai musulunci ne ya ja matsayinka, amma kai baka da wannan matsayin. Ya kamata ka san wannan. Ko waɗanda suka zaɓi ɗariƙa ma suke yi, shaihi shine zai gaya musuluntar da abin da yake so nan take, ya ce ku yi kaza, kuma dole a yi, muridai su ku bar kaza, a bari. To a cikin tafiyan ma akwai waɗanda suke da ilimi suke yi, ko shehi ya yi abin nan sai su suɗaɗe su koma wurin wani shehi su kai ƙara. Ballantana wanda suka ce sunna suke so, salafiya, kawai ku tara su kai musu muzurai, kuna buga ƙasa kuna ɗaga murya ku ce wai lallai sai sun bi abin da kuke so, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, in dai ba wata sabuwar ɗariƙa ba ce da ake ce mata ɗariƙatu salafiyya, wanda take da wani shehi a Kano sunan shi wane, Sheikh wane. Yayin wannan ɗariƙa ce to a yi lafiya, babu ciki. Mu manzon Allah ya ishe mu zamo mana shugaba. Ba mu neman shugabancin kowa a cikin addini in ka cire manzon Allah sallama, in dai wanda zai kawo shari'a ne, ku yi ku yi, ku bari ku bari. In dai wannan ne to manzon Allah ya ishe mu. Laqad faza man kana rasulu imamuhu. Duk wanda manzo Allah zama mai imami ya ci riba. To wai ina so in nuna muku wannan fa duk faɗan da ake yi fa saboda mun ta dace. Saboda mun ta dace. Ku ta roƙon Allah kar ya jarrabe ku ɗan uwa. Wallahi, wallahi, wallahi kuɗi bala'i ne. Agalabin masu faɗa da gaskiya ai kuɗi ne yake zamo musu waiji, ba wani abu ba. To kuma ana iya jarraban ku fa. Jiya wani abokina ya zo garin nan kwanan leƙa shi. Da na ga yanayin taron da ake yi nan sai da na tsorata. Sai haka duniya take. Kuma ga shi gayyata na yake yi in zo wannan taron. Gayyata ta yake in zo taron ni ma a yi da ni. Na ce wallahi ba zan iya ba. Taro ne musulmi da kirista da maza da mata. Sau nawa muna gaya wa mutane abu da yake na addini yana da tsafta.
Yana da tsarki. Ba koya aka zo da tsari a faɗa mai ba. A'a, shi ma yana da nashi tsarin a raya shi. Ba shi ne kullum za a riƙa abin da kuke ce mai menene da Hausa kawai a ce ku riƙa kakkarya dokokin shi kuna sulhunta shi don ku shigar da shi cikin wasu dokoki. A'a, waɗancan ne za su narke don su shiga cikin musulunci. Kai wakili ne ai da za ka raya dokokin musulunci. Amma kullum mu ne dai lalura ai ta kakkashe dokokin musulunci. Sai ba zai yi ba. A'a, ai nassoshi ne, ayoyi ne ake so akan matsaloli kaza dan kada a ba da mummunan fasara. Ku zo, na ce zan yi a gida. Ka turo mini su, zan yi a gida in ba ku. Ya ce to amma akwai matsala ɗaya. Kuɗin da ake bayarwa kai ba za ka samu ba in kai a gida. Kai ba za ka samu ba in kai a gida. Na ce an yi na buƙata. In na karɓi dalolin nan naku na lalace. Saboda na ce mai ba zan iya ma faɗin gaskiya ba. In dai zan karɓi wannan daloli. To wannan kenan. Ire-iren su na da yawa. Wannan yana gaya muku jiya jiyan nan. Wato kusa kusa jarabawan Allah ba zai yanke muku ba. Zai ta zuwa ne ko da yaushe. To haka nan ma wannan jama'an ta Muntada irin salafawansu. Kuɗi ake ba su, tarurruka ake kiransu. Kuɗi gare su na duniya ne, ba na Afirka ba ne, ba na Najeriya ba ne, na duniya ne. Kowace ƙasa tana da ƙarfi. Kowace ƙasa tana da ƙarfinta, tana da headquarter a Ingila, a London. To yanzu duk a gama wannan sai a zo a jarrabe ka a ce da Allah zo ka zama mana mai wa'azi. Kana gamawa an baka waɗansu makudai, kai ko $100 aka baka an baka 40,000 kenan. Balle me za a baka $100? Sai ga wannan taimakon a ni na samu wurin zama. To haka nan ƙungiyoyin nan da ake kakkafawa. Duk waɗannan da suke faɗa da sunna saboda suna cikin ƙungiyar, ai saboda abin da suke samu ne a cikinta. In yau ba a ba su komai, ba muƙami, ba albashi, sai sun fi ka faɗa da ƙungiyar. Amma yanzu tunda akwai wannan abun a ciki, ya fi mana. Ana rufin asiri, su wane ba su can su ci tsiyansu su ta faɗinsu. A ban mu can mu ci tsiyanmu. Sunna ta fi ƙarfin tsiya. Naira da sunna suna kwatantuwa? Kar ka siyar da addininka da abin da ba zai ƙare. Zai ƙare. Haƙuri za ka yi, jarabawa sai an maka. Dole ne a jarrabe ka. Na gaya muku wani ɗan uwa da ya dawo shi ma, aka yi, aka yi, ya zo ya shiga muntadan nan ya ce la. Ina ce yankin Sudan ke kula da nan. Suka ce za su taho musamman daga Sudan za su mai bayani ya fahimci yadda abin yake, taimakon musulunci ne. Ya ce in dai kan wannan ne kar ku zo. Amma in wani abu ne daban kuke so mu tattauna kuna iya zuwa, amma in dai kan wannan ne ko kun zo ba zan saurare ku ba. Na ce ba zan yi aiki da Muntada ba, ba zan yi ba. Abin da ya faɗi kenan kuma ya tsaya kan maganar shi. Ko bai ce ba zai aiki da su ba dan wani dalili sai dalilin addini insha Allah. Yana nan yana harkokin shi alhamdulillah. Ya yarda da kaɗan. Kwanaki ma ya kira ne yake maganin cewa wata makaranta a kudu ta gayyace shi zai je jagoranci makarantar ya kula musu da ita. Ya ce ya fi mai alheri. Ya ci gaba da riƙe ƙa'ida na addini da dokoki. Kar ya riƙa kullum yana compromising dokoki, nan an buge nan, nan an sausauta nan, nan an ce lalura nan. Kar ka yi haka. Doka sananna ce, ka tsaya kai kawai. Ka rufe ido, ka daure. Addu alaiha bin nawajid. Har ranar mutuwanka. To shine nasara. Ba wai sai kaga gwamnati ta samu ba, kamar yadda su suke faɗi. A'a, kai ka tsayu akan dokokin Allah da manzo sallama da fasara da musulmi farko suka yi, kai ta rayuwa kai a hankali har da ka shiga rami. Ka yi nasara. Allah ka ba mu nasara. To wannan ita ce fatawar da Sheikh Salih bin Uthaymin ya ba mu, ko ba mu kai ƙarshe ba. Na'am, Yace akwai ta'adi da yawa a tafsirin nan na Sayyid Qutb, kaman istiwa'in Allah wa tafsiri surati Qul huwallahu ahad, da yadda ya fassara Qul huwallahu ahad. Mun ina ji mun zo muku da Qul huwallahu ahad din, mun dan karanta tare da ku, kun ji yadda gaba ɗaya zantukan sufaye ne ‘yan hululiya, wanda suke ganin kawai Allah ya shiga komai ya zama komai. Sura ce da ta zo ta tabbatar da ikhlasi, sunanta ma kenan. Tabbatar da abu ga Allah, amma shi da ya tashi fassara ta sai ya nuna za ka kai wani matsayi wanda za ka fahimci duk shi ne komai, shi ne ko'ina, shi ne yake kaza, shi ne wanda yake bai yiwuwa. Da ma mun abin nan mu zo muku da shi ɗin mu karanta daidai gaban ku ji yadda abin yake. Wa kazalika wasafa ba'd ar-rusul bima la yanbaghi an yasifahu bihi. Haka wasu manzanni ya riƙa siffanta su da abin da bai kamata ba ya siffanta annabawa da shi. Waye wannan annabin? Annabin Allah Musa. Kun ga Bin Usaimin yake faɗi wannan magana. Bin Usaimin ai ya isa ya faɗi ko? Yawa mu namu laifin kawai fassara da muke ma mutane. Ya siffanta annabi Allah Musa da wasu kalmomi marasa ladabi. Marasa ladabi. Wa yana alaka, yana ishara ga fushin annabi Allah Musa da kaza da kaza. Ba nan ma da ya ƙara da sahaban annabi. Ya siffanta sahaban annabi ma irin su Abu Musa al-Ash'ari da su Usman bin Affan da waɗansu kalmomi wanda ba ma na so in maimaita su. Me yasa kuma muhaddisan zamanin shi ba suka ce wannan abin da kai ba daidai ba ne? Ahlus sunna kowane zamani haka suke. Ba su ganin ɓanna su shiru don hayaniyan mutane ko don surutu. Su kawai manufansu sun san bayan mutuwa za su samu natija, amma a duniya nan ba lallai su samu ba. Wani annabin iradi ne natijan da ya samu wurin mutane, duk an kau da kai daga gare shi, amma bai canza ba. Suka yi mai tambihi, wannan abin da ka faɗa ma sabon annabi zagi ne, bai kyautu ba, gyara, cire. Shi kuma ya ce wai bai da lokacin shi, ba ni da lokacin da zan kula wannan maganar tashi. Shi ana batun gwagwarmaya ne na ƙwato mulkin Misra, shi kuma wannan ya zo yana so yana cin dunduniyan shi a nashi ganin kenan, kila ya za a ce wai mas'ala kaza da kaza bai kyautu ba. Muhaddisun tuntuni suka yi mai tambayi, amma bai ji ba, bai ji ba. Ka faɗi maganganu marasa daɗi kan sahaban annabi sallama, kan annabin Allah Musa, abin ɗagawa ta yawa ba, wallahi ta yawa. In mun ɗauki nususi kamar na Ahmad bin Hanbal da sauransu da suke magana kan duk wanda ya faɗi magana ɗaya kan sahaban annabi sara mubtadi'an, kowaye magana ɗaya mara daɗi kan sahaban annabi sara mubtadi'an. Ya kamata wata rana mu yi jawabi da ku a nan kan usul na rabe ɗan bid'a da karkasa su da kowanne ya ake mu'amalantar shi gwargwadon abin da muka samu na asarin magabata. A cikin karkasuwan dan uku da wani da kashi ne nan ya zamo sara mubtadi'an saboda ya magana kan sahaban annabi sallama. Kun mance su, kun san karkasuwan malamai kan alaƙarsu da bid'a ko rashin bid'a. Malamai ahlul ilmi na kasa su gida uku ne, amma na ukun ya rabu biyu. Don haka ma bari mu ce kashi huɗu kawai. Na farko, wanda dama ɗan bid'a ne, zunzurutun shi ɗan bid'a ne, an san shi ɗan bid'a ne kaman Khomeini. Kana buƙatan kafa hujja ga duniya cewa Khomeini ɗan bid'a ne? Kamar shehunan hanyoyin shehunan nan. Su dama ba su ma ce sunnan ba ai dama. Su dama ba sunna suke cewa ba ko? Suna ma fitowa su diddin sunna, wato kishiyoyin sunna su faɗa da ita. Kaga waɗannan baka da buƙatar neman dalili cewa wane ɗan bid'a ne. To wannan su ne kasan farko.